Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu. Kai tsaye kuna tare da Bahsan Online TV, inda muke kawo muku wannan rahoto na wannan katafaren masana'anta wadda ake sai da kankara. Kamar da kuke kallo, wani kamfani ne nan inda ake sai da kankara a cikin garin Gusau, a unguwar Janyau ta Gabas, daura da Federal Secretariat. Kuma mutane ne daban-daban waɗanda suka zo neman kankara. Wannan dai yana nasaba da irin matsalar wutar lantarki da ake fama da ita a jihar Zamfara, a cikin garin Gusau, wanda za mu iya cewa daga Maru, daga Anka, Ƙauren Namo da Birnin Magaji, Zurmi sun zo a wannan unguwa ta Janyau ta Gabas ta wannan kamfani na Yahaya Moyi and Son Limited, wanda yake sai da wannan kankara. To ba don komai suke zuwa wannan katafaren unguwa ba, saboda tana ɗaya daga cikin unguwoyin da ake samun wuta a cikin garin Gusau ko kuma a jihar Zamfara. Don haka za ka ga cikin garin Gusau da ƙauyukansu da wasu local government da sassa daban-daban na cikin wayannan jiha suke zuwa wannan katafaren kamfani inda suke sayan da kankara. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai suna ci gaba da ana ci gaba da sayan masu wannan kankara, kuma suna saya. Mutane dai sun yi daɓaɓɓun na wannan da kuɗinsu da komai, amma wasu ma haka mun zanta da su, suna nuna mana cewa tun bayan kwana 2 suke neman wannan kankara ba su samu ba. Wasu sun samu, wasu kuma an masu alkawali sai zuwa gobe. To wannan abu yana nasaba daga matsalar wutar lantarki. Kowa ya san azumi Ramadana, kowa na son ya dan sanyaya idan aka zo buɗe baki da abu mai sanyi, kama daga kankara, ruwan sanyi da sauransu. To kuma kankara mafi aksari ta fi sauƙi rayuwa, kuma wadda za ka ɗan sa a cikin ruwan sanyi kuma ka ji sanyi, wanda kuma al'umma za su gamsu. Ga wani nan dai an zuba mai, za mu iya cewa an kammala da shi, ana zuba mai wannan kankara, kuma wani shi kuma shiga ta kawo ga wani. Ga su nan dai, alhamdulillah, mutane dai na ta ƙoƙarin ya za a yi su samu wannan kankara. Amma kamar yadda kuke kallo, gashi nan mai wannan katafaren kamfani na sai da kankara da ke Janyau ta Gabas, Yahaya Moyi, shi kuma yana ci gaba da sayan mutane. Ga kamar yadda kuke kallo dai, gashi nan dai al'umma ne wanda daga faɗin jihar Zamfara, local government, ƙaramar hukumar Kaura, Birnin Magaji, Anka, Zurmi da kuma cikin gari. To Ubangiji Allah shi kawo muna ƙarshen wannan matsala ta wutar lantarki, ya sa 'yan NEPA za su dubi wannan matsala da ake fama da ita, ya kasance ko ina akwai wuta, ba don kuma don albarkacin wannan wata, saboda mutane suna cikin matsatsi rayuwa, kama daga ƙarancin kuɗi a hannunsu da kuma ƙarancin wuta wadda dai za su gudanar da rayuwarsu. Kamar da kuke kallo, gashi nan dai ana ci gaba da zuwa masu wannan kankara. Wani yana son kwara 200, wani yana son kwara 300, wani yana son kwara 400, amma ƙarshe sai ya ga mai son 200 ya samu 150 saboda al'umma sun yawa. Mai son 100 kaga ya samu 80 ko 90, mai son 300 kuma ya samu 200 da wani abu. Haka dai ake ci gaba da sayan mutane da wannan kankara. Kuma wannan kankara ana sayar da ita ne naira 20, 25, 30. Akwai ta kulli kuma akwai ta fiyo wata. To insha Allah dai za ku ji yadda za mu zanta da wani ɗaya daga cikin waɗanda suka zo saye, duk da yake Hausa ana cewa waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Sunana Yusuf Hashimu Sani, kuma chief editor na Bahsan Online TV. Ku kasance tare da mu ku ga yadda hirar za ta kasance tare da wani mai sayan kankara a ko da yaushe. Sauraron mu a halin yanzu, ga mu a wannan katafaren kamfani inda ake sai da kankara da ke nan shiyar Janyau, dab da Secretariat, Federal Secretariat. Gashi mun kiɗis da wani bawan Allah wanda ya zo sayan kankara da garin Ƙauren Namo da, amma Hausa ana cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Malam, me muna son mu san sunanka?
Sunana Muhammadu Sani, na to daga Ƙauren Namoda.
To gashi mun ganka wannan wuri inda ake sai da kankara. Shin ko menene a dalilin ka zuwa ƙaura tun da Ƙauren Namo da ka zo nan sayan kankara?
Lalle mun zo sayan kankara ne tun daga Ƙauren Namo da, sabili da muna da matsalar ƙarancin NEPA, kuma mun zo muna samun ta gwargwadon hali, ga nan mun dai samu dai ba, alhamdulillah.
To gashi a garin Gusau za mu iya cewa ungoyi ne kala-kala.
Wanda Janyau na ciki, Tudun Wada da sauransu. Da ya kai ka zaɓi zuwa nan Janyau don neman wannan ƙanƙara?
To gaskiya nan wurin muna yin ta ne tun shekaru da dama da suka wuce. Duk shekara muka zo, amma yanzu gashi saboda ƙarancin NEPA na ɗan sha yawo sosai, mun ɗan shiga ƙauye abin ga mun ɗan samu ta dai, amma dai nan cikin iya Allah mun ɗan samu ta makwara dai, ga ta dai na alhamdulillah.
Kamar ƙwara nawa ne ka samu?
Na samu kamar ƙwara 120.
120. Nawa kuke sayan ta?
To ina san mana ta 40 40 ka san.
To ku nawa kuke sayar da ita?
Mu muna sai da ta 70 60.
A nan Gusau kuke sayarwa ko a Ƙauran Namoda kuke zuwa?
A sai mun je Ƙauran Namoda.
To wani fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara na masu irin wannan sana'a idan suka saye da sauƙi kuma su sayar da sauƙi, wani fata gare ka?
To ina fatan duk abokina mai irin wannan kasuwanci, don Allah da Annabi, idan an samu da sauƙi a sayar da sauƙi, in kuma an samu da tsada mutane su kamanta mana don Allah a bi yanayin kasuwa, saboda ita ga sana'a tamu da ka gani ba ta da tabbas, yanzu ne tana hawa kuma yanzu ne tana sauka. Waɗansu mutane idan aka ce musu ga wani kankara take sai su yi duban cewa ai kwanaki an sai kaza kuma yanzu gashi ta ƙara, suna duban kawai da gare mu ne. To wani ba da gare mu ne ba, daga yanayin abun ne, shi yasa an ta ɗan kaci ana ɗan samun yawaran samun.
To yaya, muna godiya.